من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin amincewansa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, masallacinmu na Juma'a wadda ke ƙarƙashin Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatis Sunna, wadda ke cikin Motor Park Jalingo, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. A kowane maraicen Laraba da Alhamis mukan yi karatu cikin wannan littafi na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na Shehun Malami Uthman ibn Fodi rahimahullahu ta'ala. A yau shine zama na 169. Har yanzu muna cikin albabu, koko za mu ɗaura karatu akan albabu tasi' wal 20, babi na 20 wato da tara, fi bayani tariqi sunnatil muhammadiyyati fi babi ta'ami wa sharabi, cikin wato bayanin hanyar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin babin abinci da abin sha, wa bayani ma ahdathahu an-nasu fihi min al-bid'a ash-shaytaniyya, da kuma bayanin abin da mutane suka farar a cikinsa na bidiyoyin shaitan. Tariqus sunnati fi babi ta'ami wa sharabi, a hanyar da sunna ta yi nuni a cikin babin abinci da abin sha. Dukkan wani abu wadda za ka ci da kuma wadda za ka sha, akwai yadda addini ya yi umarni da a yi, ko da ko wannan abin halal ne ka yi shi, akwai yadda addini ya maka nuni ka yi haka. Akwai kuma abin da ko da ko halal ne wannan abin ka ci ko ka sha, akwai yadda addini ya hane ka ka ci wannan abin. A hanyar da za ka bi, wato yadda sunna ta yi koyi ko yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nuni a yi, idan ka yi sai ka samu lada, ka samu la'ada. Ladan da za ka samu shine za ka samu ladan koyi, sannan kuma abu na biyu, ka ci abin sai ya tafi maka daidai yadda ya kamata ya yi. Misali cikin wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hani wato wani yaro, ya ce: "Ya gulam, sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika." A wata riwayar ya ce: "Wala tudkhili ta'ama ala ta'am." Ya kai yaro, kul bi yaminika, in za ka ci abinci ka ci da hannunka na dama, wa kul mimma yalika, kuma in za ka ci abinci ka ci ta gaba gare ka, kar ka riƙa gewaye hannunka ta ko'ina a cikin abinci, hakan baya dacewa. Sannan wala tudkhili ta'ama ala ta'am, kar ka dora abinci akan abinci, ai kana ci tun baka kammala na bakinka ba kana ƙoƙarin sa wani, to hakan zai iya sanya maka matsala. Addini kuma Na buƙata ne ka kasance lafiya a cikin natsuwa da kwanciyar hankali, kar ka cutar da kanka, kanka ma ba a buƙata ka cutar, ballantana wani. Amma tariqu sunnatil muhammadiyyati fi babi ta'ami wa sharab, ya ce amma ka sani a hanyar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin babin abinci da abin sha, fa huwa an yaktadiya kullu wahidin bima kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yaf'alu fihi, shine kowane yayi koyi da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke aikatawa a cikin waɗannan abubuwa guda biyu. Yaya Annabi yake ci, yaya Annabi yake sha? To idan yayi haka shine yayi sunna. Wa min tariqi sunnatihi i'ta'ul khadimi luqmatan aw luqmataini idza jaa bit ta'ami nadban. Yace yana daga cikin hanyar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan mai maka hidima ya kawo maka abinci, ka bashi loma ɗaya ko loma biyu, shi ma saboda ya kore yawunsa, ai ya ture mugun yawo. Nadban, yin haka ɗin sunna ne. Baya dacewa mutum ya je ya yo ma abinci sannan ya kawo ka zauna ka cinye ka haramta masa, hakan ba daidai ba ne. Kamar ko misali yaro ne ka aike shi ya je ya so ma abinci, yana zaune yana kallon ka, ka cinye abincin tas ka suɗe kwano, shi sai dai kawai ya haɗe yawo. Wai a tunaninka idan ka bashi za ka koya masa kwaɗayi, hakan ba daidai ba ne. Yana da kyau shi ɗin ma ya samu, yana da kyau shi ɗin ma ya samu. Idan har ka bashi wannan, ka yi abubuwa guda biyu. Abu na farko, ka janyo soyayya tsakaninka da shi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa tahadu tahabu, ku yi kyauta sai ku so juna tsakaninku. Kyauta kuma baya kaɗan. Wani lokacin za ka yi kyauta da ɗan ƙaramin abu, to amma kuma wadda ka bashi kyautar nan zai ga wannan kyautar ta fi masa ka ɗauki wani abin wanda ya fi wannan girma ka bashi. Kaddara wanda yake neman abin da zai ci a yau, wanda zai yake neman abincin da zai ci a yau, sai ka masa alkawari ka ce in Allah ya yarda wata in ta ƙare za ka saya masa buhun shinkafa, amma a yau bai da abinci. Sannan wani sai ya taso, ya san cewa bai da abinci a yau, sai ya sai kwano ɗaya na shinkafa sai ya zo ya bashi. To daɗin kwano ɗaya ɗin da zai ji ya fi wannan buhu ɗaya da za ka bashi idan wata ta ƙare. A lokacin da yake buƙata, a sannan wato in ka bashi sai ya ji ya ji daɗin haka. Saboda haka ku yi kyauta sai ku so juna a tsakaninku. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, ka yi koyi da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya yi umarni da shi. Sannan abu na uku, za ka samu addu'ansa, zai ce ya gode, Allah ya saka da alheri. To sannan baka sani ba ko dai yana daga cikin waɗanda Allah yake karɓan addu'o'insu, domin wani zai buɗi baki ya addu'a ne baka sani ba. Ta iya yiwuwa shi ɗin nan yana daga cikin waɗanda Allah yake karɓan addu'ansu. Abdullahi ibn Mubarak, Shehun Malami Abdullahi ibn Mubarak ya fita zai tafi gidan Abdullahi ibn Mu'in, sai ya ga wani wato bawa. Larabawa ko dai fararen mutane a ko'ina suke, asali dai bakar fata ba su cika ba ta daraja haka ba. In dai mutum baki ne, baki ne mutum haka, ba su cika ba shi daraja wato kamar yadda abin nan suke abin nan ba haka. To a wannan lokaci shi Abdullahi ibn Mubarak sai ya ga wani bakin bawa. Wannan bakin bawa yana zaune a jikin wani katanga, ya haɗa kansa da jikin wannan katangar, yana addu'a. Addu'ar da yake yi, Yana cewa, ya Allah, mutane sun fita cikin garin Madina sun roƙe ka ruwa, ya Allah, akan ka musu ruwan sama, ya Allah. Ya Allah, ba ka yi ruwa ba, amma ina rantsewa da buwayarka, yau ɗin nan sai ka yi ruwa, yau ɗin nan sai ka yi ruwa. Abdullahi ibn Mubarak har ya wuce sai ya ji zancen wannan mutumin, sai ya ce, "A wannan wani irin mahaukaci ne, yana ba Allah command, kamar yana ba Allah command." Sai ya tsaya, ya ji ya ƙara maimaita wannan magana, ya ce bari in je in same shi, in mahaukaci ne shi a nuna masa, idan ko yana da hankali a ƙara gaya masa cewa hakan ba daidai ba ne, watakila bai san abin da yake faɗa ba. Kafin ya tafi wurinsa, ya taka ɗaya, biyu, uku, zai tafi wurinsa, sai ya ji rugugi, alamar ruwan sama. Kawai ya ga sama ta yi baƙi, ya ga sama ta yi baƙi, kawai sai ga alamar ruwa, ruwa ya sauka, ya sauka, ya sauka. Yana tsaye yana kallon wannan bawa, ya ɗaga hannu ya yi addu'a, ya ce, ya Allah, na gode maka, ni wane ne, ban kai kowa ba. Ya Allah, mutane sun fito sun roƙe ka ruwa, Allah baka musu ba, sannan ni wadda ba kowa ba ne a cikinsu, ya Allah ka yi wato ka karɓi addu'ata, ya Allah na gode. Sai ya je wurinsa ya ce masa, kai wane ne? Wannan mutumin sai ya tashi bai masa magana ba, kawai sai ya kama tafiya. Yana tafiya sai ya ga ya shiga wani gida. Gidan nan gidan wani attajiri ne. Wannan attajiri babu abin da yake saidawa sai bayi, shi kuma bayi yake da su, su ɗin yake saidawa. Sai ya tafi zuwa gidansa, ya je ya shiga. Yana shiga sai Abdullahi ibn Mubarak sai ya ce masa, ya kai wannan bawan Allah, ina neman alfarma a wurinka. Ya ce menene? Ya ce ina so ka sayar mini wani bawa daga cikin bayin da ka tara, bakin bawa. Ya ce a suna da yawa. Ya ce to shi kenan, fito da su. A fito da wannan ya ce ba shi ba, a fito da wannan ya ce ba shi ba, a fito da wannan ya ce ba shi ba. Sai da aka fito da su gaba ɗaya, ya ce babu shi a ciki. Wannan yana fita ya ce yawa wannan, ya ce ai wannan ni tun da na sayi wannan bawa ya zo gidana babu abin da zan nemi wato Allah ya biya mini buƙata ta, wannan bawan Allah ya taya ni addu'a cikinsa face sai na samu. Saboda haka rabuwa da wannan bawa bana buƙata, wannan mutuka raba. Ya ce ina gama ka da Allah ka saida mini wannan bawa. Ya ce don Allah kar ka sake haɗa ni da Allah. Ya ce ina gama ka da Allah ka sayar min wannan bawa. Ya ce kar ka sake haɗa ni da Allah. Ya ce kar ka manta Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan an tambaye ku abu aka haɗa ku da Allah, to ku girmama sunan Allah. Ya yi shiru, ya ce to ba yadda na iya. Ya yanka kuɗi mai yawa, ya ce ba damuwa zan saya. Ya ɗauki kuɗi ya bashi. Suka yi sallama da bawan, bawan yana kuka, shi mai gida yana kuka. Suna cikin tafiya sai shi bawan ya ce masa, ka sa ni wani aiki saboda ka more ni. Ya ce haba mai gida, ya ce don girman Allah kar ka kira ni mai gida, kai ne uban gidana, ni yaron gidanka. Ya ce a'a, ya ce don Allah ina so ka sa ni wani aiki kafin ka more ni, saboda ina gani mutuwa ta ta zo. Ya ce don Allah kar ka yadda ka mutu. Ya ce to ka mini alfarma ɗaya, ina so in shiga masallacin yi nafila raka'a. Ya ce ba damuwa. Ya shiga masallaci ya yi nafila raka'a biyu, sai ya ɗaga hannu ya ce ya Ubangiji, ba ni buƙata ka bayyana ni, amma duniya sun fahimci idan na yi addu'a ya Allah kana karɓa. Allah ina roƙonka ka ɗauki rayuwata a yanzu. Ba ni bukatan sake zama a duniya domin ina tsoron fitinan da zan jawo a tsakanina da mutane.
Abdullahi ibn Mubarak ya zo yana, "Don Allah kar ka mutu, don Allah kar ka mutu." Shi ko ina, wannan addu'a da ya Allah ta'ala ya karɓa, a wurin ya kwanta ya mutu. Saboda haka baka sani ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Rubba ash'atha aghbara law aqsama ala Allah la abarra." Wani yana tafiya ne da ragga da mayata, idan da zai roki Allah, inda zai yi rantsuwa ya ce wallahi sai Allah ya yi kaza, wallahi Allah sai ya yi, sai Allah ya barrantar da shi. Saboda haka baka sani ba, shi addu'ar da zai yi watakila yana daga cikin waɗanda za a karɓi addu'arsu. Da qaulihi sallallahu alaihi wasallam, hujja akan haka shine faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kama fi sahihil Bukhari, kamar yadda ya zo a Sahihul Bukhari, ya ce, "Idza ata ahadakum khadimuhu bi ta'amihi, fa in lam yujlisuhu ma'ahu falyunawilhu luqmatan aw luqmatayn aw aklatan aw aklatayn, fa innahu wuli ilajahu." Yace idan har wani wato ma'aikacinka ko khadiminka ko kuma wani bawanka ko wani dai mai maka hidima ya zo maka da abinci, to idan dai baka ajiye shi tare da kai kuka ci abincin ba, to ka ba shi loma ɗaya ko loma biyu, ko loma ɗaya ko loma biyu, ko kuma a'a ka sa ya ci hannu ɗaya ko hannu biyu, au aklatan au aklataini. Idan ya yi haka, to wannan abin da ya yi ɗin shine wato ya jibinci sauƙin wannan yunwa ko sauƙin kwaɗayin da yake cikin zuciyarsa. Kaga baya dacewa. Shi yasa zaka ga yanzu idan mutum yana da kuɗi baya taimakawa, sai kaga yana gaba da mutanen unguwansu, saboda su suna ganin wannan abin. Amma in har yana ɗan taimaka musu, to wannan zai kashe gafin gaba da ke cikin zuciya. To wannan gafin kwaɗayi da ke cikin zuciyarsa, yana kwaɗayin wannan abin, idan har ya ci loma ɗaya kawai, shi kenan magana ta ƙare. Ah, kai makwabcinka ma, makwabcinka ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Mu'azu ɗan Jabal, idan ka dafa romo, in ka dafa romo a gidanka, to ka ƙara ruwa yayi yawa, saboda ka saman ma makwabcinka shi ma ya samu wannan ƙanshin da zai ji, to kar ya ji ƙanshin a banza, kar ya ji ƙanshin a banza. Ana buƙata shi ma zuciyarsa ta yi daɗi. Wa min tariqi sunnatihi fi ta'ami al-aklu mimma alayhi natban. Yana daga cikin a hanyar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin hanyar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin abinci, al-aklu mimma alaihi, mutum ya ci abin da yake wurinsa, natban, yin haka ne sunna ne. Abin da kake da shi ka ci, ka yi haƙuri da shi. Kar ka duba ka ce a'a, yau ana dafa kaza a gidan wane kaza, dole irin abin da ake dafawa a gidan wane kaza sai ka ci. Kai malamin makaranta ne, shi kuma gidan mai yake da shi, kaga ba za ka haɗa kanka da shi ba. An fahimce ne ai. A jami'a kake, sai wata ta yi a baka, shi kuma shi ne yake biyan ma'aikata. An fahimci bayanin? Ba zai yiwu ba. Sannan idan har kai ka ci abin da yake gare ka, to wani wanda yake ƙasa da kai yana ganin ka sarki ne. Kai ka yi haƙuri da abin da Allah ya baka, ka ci abin da Allah ya baka. In ka yi haka, ka yi sunna. Li'amrin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, hujja akan haka shine umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam bidhalika, da yin haka, liman akala ma'ahu, wato ga waɗanda suka ci tare da shi, kama fi sahihul Bukhari, kamar yadda ya zo a Sahihu al-Bukhari.
Wa min tariqi sunnatihi sallallahu alaihi wasallam fi sharabi, ya zo ta hanyar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam wurin abin sha, i'ta'u man bil yamini wujuban, idan ka sha ka baiwa wanda yake hannunka na dama, yin haka din wajibi ne. Li'annahu sallallahu alaihi wasallama shariba labana, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha nono. Nono yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi so. Nono yana daga cikin abin da Annabi ya fi so, da nono da zuma. Yana daga cikin addu'ar da Annabi yake yi in ya sha nono, ya ce: "Alhamdulillahi alladhi saqani hadha wa zidni minhu." Na gode wa Allah wanda ya shayar da ni wannan, kuma ina roƙon Allah ya ƙara mini irinsa, ya ƙara mini irinsa. To yana daga ciki, yana wato son nono. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha nono. Wa an yasarihi Abubakar radiyallahu anhu, wa an yaminihi a'rabiyyun. A hannunsa na hagu, ɓangaren hannunsa na hagu, Sayyiduna Abubakar radiyallahu anhu shi ke zaune a wurin. A hannunsa na dama wani balarabin ƙauye ne yake zaune a wurin. Kaga babu shakka in dai aka zo ana neman wane ne ya kamata a fara bawa, babu shakka Abubakar radiyallahu anhu za a fara bawa, amma yana ɓangaren sa na hagu. Annabi sallallahu alaihi wasallam fa'aqa al-arabiyya fadlahu, sai ya baiwa wato shi balarabin nan ragowar abinda ya rage a cikin ƙwaryan nono ɗin ko kwanon nono, abinda Annabi ya sha ya rage sai ya bashi. Sun maƙala, sai ya ce: "Al'aiman fal'aiman", a fara da dama sannan da dama, a fara da dama sannan da dama, kama fi Sahihul Bukhari, kamar da yadda ya zo a Sahihul Bukhari. In za ka yi komi, ka fara ne ta ɓangaren ka na dama. Sai da Aisha radiyallahu anha ta ce: "In kana nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yu'jibuhu tayamun fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa fi sha'nihi kullihi." Ta ce kawai ya kasance a cikin lamuran Annabi sallallahu alaihi wasallam, farawa da dama yana burge shi. Fi tana'ulihi, in ya zo sa takalma da dama yake fara sawa. Wa tarajjulihi, kai Annabi in ya zo taje kansa, ta ɓangaren dama yake fara tajewa. In ya zo da matajin kai zai taje kansa, ta ɓangaren dama yake farawa. Sannan wa fi sha'nihi kullihi, da kuma cikin sha'aninsa gaba ɗaya Annabi da dama yake farawa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka farawa da dama wannan sunna ne mai ƙarfi. Saboda haka yin haka ɗin wajibi ne, ka fara da hannun dama idan za ka miƙa wani abu zuwa ga waninka, ka fara da hannun dama ya zauna ta ɓangaren ka na dama. Wa min tariqi sunnatihi fi sharabi, yana daga cikin hanyar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin abin sha, adamu tanaffusi fil ina'i nadban, rashin yin numfashi a cikin kwanon da aka sa abin sha. Yin haka ɗin sunna. Idan mutum yana sha, to kar ya numfasa a ciki. Lokacin da ya so ya numfashi, sai ya kauda wannan abin, ya kauda wannan kwanon, sai ya numfasa a waje. Idan ya sake jan numfashi, ya sake mai da kwano ya sha. Idan numfashin nashi ya kai, wato yana buƙata ya sake numfasawa, ya sake kauda kwano, haka nan dai zai ci gaba da yi. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallama kama fi Sahihil Bukhari. Hujja akan haka shine faɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallama: Wato kamar yadda ya zo a Sahihul Bukhari inda ya ce, idza shariba ahadukum fala yatanaffasu fil ina'i, idan ɗayanku ya sha abin sha to kar ya yi numfashi a cikin kwanon da aka sa abin sha ɗin a cikinsa, kar ya numfashi a ciki. Wa min tariqi sunnatihi at-tamadmudu ba'da shurbil labani, yana daga cikin hanyar sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ya kurkura baki da ruwa bayan ya sha nono, domin nono na da mai, yana da ɗan abin nan haka, ɗan mai, yana da mai haka zai kama bakinsa. Sannan abu na biyu, yana da ɗan abin nan kauri hakan nan zai ɗan zazzauna a bakinsa ya ɗan rirriƙe masa haƙwara da dai sauransu haka. To ana buƙata mutum ya yi kurkurar baki saboda ya kauda alfadalat, saura da suka manne a bakinsa ko suka rage suka manne a kan haƙwaransa ko suka zauna a kan harcinsa. To abin da zai yi shine sai ya kurkura bakinsa. Yin haka ɗin wato sunna ne, li'annahu sallallahu alaihi wasallama shariba labanan famadmada wa qala inna lahu dasaman. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha nono, bayan ya sha nono sai ya kurkura baki, sai ya ce lalle nono na da maiko, lalle a cikin nono akwai maiko. To kaga ba a buƙata maikon ya zauna a bakinka, sai ka kurkura bakin, domin idan ya zauna ka bari baka kurkura baki ba, ta iya yiwuwa wani abu haka ya same ka, ko wato wani cuta ko wani abu mai kama da wannan. Domin wannan maikon in ka buɗe bakinka, duk wani abu wanda ya shigo to maikon zai yi ƙoƙari ya taya wannan abin zama. Tunda dai kaga ba za ka rufe bakinka gum ba, haka kawai ka ce kai ba za ka buɗe baki ba. To wannan shine. Wa min tariqi sunnatihi, yana daga cikin a hanyar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wato abinci, adamul ittika'i waqtal akli, wato mutum kar yayi mai abin nan sa hannu haka a ƙasa ko a ɗan sa gwiwar hannu. Mai kenan mutum ya gurfana ko kishin gida, barakallahu fi kishin gida. Ba a buƙata mutum ya kishin gida a lokacin da yake cin abinci, ko dai ya sa hannunsa haka ko kuma ya sa gwiwan hannunsa haka. Yin haka ɗin ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Dalili, wato malaman ɗabi'a suna cewa gabanin ma mu je nan, mu koma tukuna ga abin da ya shafi ɗin. A abin nan makogwaronka yana tare da uwar hanji. To uwar hanji ɗin nan na miƙe. Idan kana zaune, lokacin da abinci ke shiga zai tafi ne direct a cikin cikinka, ya bi uwar hanji ya tafi cikin cikinka. To idan kana kwance, wannan abincin ba zai tafi direct zuwa ciki din ba, watakila zai tsaya a gefe. Ta iya yiwuwa tsayuwan da ya yi, ko tun da hanjin ba ƙarfe ba ne ya yi yawa, zai ɗan yi wani bororo haka, kafin ka tashi shikenan sai ya zauna. Zai iya samun maka cuta, zai iya samun maka cuta. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, hujja akan haka shine faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam kama fi Sahihul Bukhari, kamar yadda ya zo a Sahihul Bukhari ya ce, inni la akulu muttaki'an, ni bana cin abinci ina kishingide. To kaga kuma abin da Annabi baya yi, to waye sai yi?
Ya kamata mu yi shi? Bai kamata mu yi shi ba. Annabi ya ce ni dai ba na cin abinci ina kishingide. Kenan kaga mu ma bai kamata mu ci abinci muna kishingide ba. Cin abinci mutum ya kishingida, to hakan ba daidai ba ne. Allahumma sai in ya kasance akwai larura. Wannan larura kuma ta kau da komai. Ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Larura ana kaddara ta ne wato a bisa gwargwadon yadda ta zo. Watakila mutum bayi da lafiya, ba zai iya zama ba, dole sai a mai a kishingide. To a wannan lokaci an samu larura, sai kishingida ya ci abincin, amma dai lafiyansa lau. Ko a'a, zai iya zama ko da ko bai da lafiya zai iya zama. To ya sani cewa idan zai ci abinci, kar ya kishingida ko kuma kar ya sa hannunsa a ƙasa haka, kaddara ya dogara da hannun. Hakan ba daidai ba ne, baya dacewa a yi haka. Idan aka yi haka an sabawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa min tariqi sunnatihi sallallahu alaihi wasallam fi at-ta'ami wash-sharabi. Yana daga cikin hanyar sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin abinci da abin sha, taghtiyatu ina'ihima, wato a rufe kwanan abinci da kuma kwanan abin sha. Kwanan abinci da kwanan abin sha. Lima fi sahihil Bukhari, hujja akan haka shine abin da ya zo a sahihul Bukhari an Jabir, an karbo hadisi daga Jabir dan Abdullah, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lallai Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: "Adfi'ul masabiha idza raqadtum." Ku rufe fitilunku idan har kuna yin bacci, lokacin da kuka kwanta bacci. In kuka kwanta, to ku kashe fitilunku. Wa aghliqul abwaba, sannan ku rufe ƙofofin gidajenku ko ƙofofin ɗakunanku. Wa auku al-asqiya wa khammiru ta'ama wa sharaba. Sannan wa auku al-asqiya, ku kife guga, gugan ku ko? Wa khammiru ta'ama wa sharaba, sannan ku rufe abinci da abin sha. Wa ahsabuhu qala, ni ina zaton wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walau bi'udin, ay wa khammiru ta'ama wa sharaba walau bi'udin tu'arriduhu alaihi. Ku rufe abinci ko abin da abin sha ko da da tsinke ne, ai a sa tsinke a saman haka, a rufe, a ɗora haka. To wannan in an yi haka ya zama wato ya rufe saman wannan abin, ya rufe wannan abin, babu wani kuma wanda zai iya zuwa ya zo ya yi amfani da shi. Ina ba na fahimta. Kar ku manta, a cikin gidaje ba mu kaɗai ne ke zaune a cikin gidajen ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani gida daga cikin gidan musulmi face akwai wasu aljani musulmi suna zaune a saman rufin gidan. Eh, watakila ga gadonka ga gadonsa, baka sani ba. Ta iya yiwuwa inda muke zaune nan ma makwabcinka ma shi ne, ka dubi makwabcinka da kyau. Ba ka gani ko? A to wannan shi ne. To akwai wani wasu irin an ce da su su yi haka ba sa yi, kwanoninsu ba sa kifewa, ba sa komi, sai su ba su a wargaje. Idan suka bar kwanonin a wargaje, in dai sun bar kwanonin da datti, to da daddare washe gari za su samu an wanke kwanonin. In kuma sun wanke kwanonin, za su samu an ɓata kwanonin. Wata rana sai suka ce to bari mu ɓoye mu gani me ake yi. Sai suka ɓoya, suka ƙi yin bacci zuwa can da daddare irin ƙarfe 1, Sai suka ga an zo an yada buhun gari dip a cikin gidan, an hura wuta kawai, an ɗora tukwane, yara sun kama wasa, aka tuka abinci. Kawai sai a kira wane, e kawo min kwanonin nan. Aka kawo kwanoni karau karau karau, aka yi ta haɗawa. Bayan an kammala sai aka ce, a to ai wane bai samu ba, wane bai samu ba, to kwanoni sun kare, ku ɗauko mana aron kwanonin mutanen gidan nan mu yi amfani da shi. Aka ɗauka aka saka. Sai a ce wane ya zo kai wa yayanka abinci yana bangon duniya, kai kuma ɗauki ka kai ma wane kaza yana ƙasar wane, yana wuri kaza, ka ce da ya ce dawo da kwanoni. Kai kuma ɗauka ka kai wa kaza, to ba wane ba wane ba wane. Ya ce ga wannan kuma wanda ya saura, mutanen gidan nan yau sun ƙi su yi bacci suna leƙen mu, su ma a ba su. To in kai ne ya za ka yi? Sun yi su yi bacci ana suna leƙen mu, su ma a ba su. Ai sai su ma. To wannan shine. To rufe abincin ko rufe abin sha, wannan yana daga cikin sunna ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, wato kashe wuta zai iya sanyawa duk wanda ya zo ba zai ganka ba. In ka yi bacci za ka iya kwanciya ta koyaya, wani zai iya zuwa ya ganka. To in ya ganka kuma haka mutuncinka zai iya zuba. Ka iya yin bacci ka yi duk wani abu. Sannan abu na gaba, idan har ka bar ƙofa a buɗe, to bari ta waɗannan abin nan mugaye waɗanda suke mutane ne, aljani, Allah ta'ala zai tsare ka daga gare su. Ta iya yiwuwa akwai waɗanda ba za su iya shigewa ba, musamman in ka zo ka rufe ƙofa da bismillahi, kaga shi zai iya shiga ko'ina. Amma in ka zo za ka rufe ƙofa ka kace bismillahi, ka rufe ƙofa, to duk wani mugun aljani idan ya zo ba zai wuce ƙofan ba. Ka rufe ne da sunan Allah. Sannan abu na biyu, duk wani abu, kwano, abin nan, abubuwan aiki haka, irin bokiti, suwaye, menene, aka kife su, ko guga aka kife su. Sannan abinci sai a yi mai, sai a rufe. Ko ba komi babu wani abu wanda zai zo ya fada kai. To in babu wani abu wanda za a rufe, ya ce walau bi'udin, koda da kara ne a ɗora a sama. Ashe kenan iyayenmu abin da suke na da, in aka bar abinci sai a ɗauki wani kara a ɗora a sama, suna da hujja, sun san abin da suke. Ba wani abu wanda zai zo ya haye kansa da izinin Allah. Wa min tariqi sunnatihi, ya zo daga cikin hanyoyin sunnarsa sallallahu alaihi wasallam, tarku shurbi min afwahil asqiya nadban, barin shan abin sha da bakin guga. Yin haka ɗin sunna ne. In aka ɗebo to a nemi wani abu a sha da shi, ba wai kawai a ɗauki gugar a sha da ita ba. Lima fi sahihil Bukhari, hujja akan haka shine abin da ya zo a sahihul Bukhari, an Ubaidillah ibn Abdullah, an karɓo hadisi daga Ubaidullah dan Abdullahi, annahu sami'a Aba Sa'id al-Khudri, lalle ya ji Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu yaqulu, yana cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana wato yanha, yana hani an ikhtinasi al-asqiya. Qala Abdullahi, qala Mu'ammar aw ghayruhu, huwa shurbu min afwahiha. Naji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hani wato daga ikhtinas. Ikhtinas shine sha daga bakin guga. Mu'ammar Da waninsa suka ce huwa shurbu, ikhtinas shine ashurbu min afwahiha, a sha daga bakin guga din, an yi hani akan haka. Intaha bayanu tariqi sunnati muhammadiyyati fi babi ta'ami wa sharabi ala sabili tanbihi al-uqala ila ala sabili al-ihsan. Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Akwai sauran lokaci mu ci gaba? To ba damuwa, za mu dakata nan insha Allah ta'ala, sai in mai duka ya kai mu gobe mu dora. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kure ciki Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Saye alwala yana sauri ya zo masallaci, sai ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ruku'i. Ya shiga bakin masallaci sai ya yi ruku'i daga can. Da ya yi ruku'i daga can sai ya kama tafiya, yana tafiya a ruku'u a har ya zo ya shiga sahu. Aka sallame sallah. Bayan an sallame, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya juya ya ce, wane ne ya yi aikin kaza? Ya ce, ni ne ya Rasulallah. Ya ce, zadaka Allahu harsan wala ta'ud. Allah ya ƙara maka kwaɗayin son sallah, amma kar ka sake yin wannan. Ka zo ga sahu, ko kuma idan har takun da za ka yi zuwa sahu bai fi taku uku ba, shi kenan. Amma in kana nesa da hakan an ƙi haka ɗin ya kasance.
Ɗayan tambaya na kuma, kamar misali na shigo masallaci sai na zo, ya kamata lalle ne sai na fara sahu daga dama ko kuma in na saita liman na saya ba laifi?
A wannan matsala ce khilafiyya, matsala ce wadda aka yi ta cece kuce a kanta. Wasu na cewa za a fara ne ta hannun dama, tabbas haka ne. To amma ta hannun daman a nan aka yi ta tababa. Wasu suka ce hannun dama daga can ƙarshe za a fara, wasu ko suka ce a'a, hannun daman imam. Ta ina ne hannun daman sai fara? Daga setin bayan imam. Kabance ne? To amma ni fatawar da na tafi a kanta ita ce setin bayan liman. Ni wannan shine ya kwanta mini a rai. Ta iya yiwuwa akwai wani wanda shi kuma fatawar da ya ɗauka wancan kenan, ba a ce shi abin da ya ɗauka ba daidai ba ne, tunda malamai sun yi dai cece kuce akan wannan. Amma ni wanda ya fi kwanciya a raina shine farawa a bayan imam. Wallahu ta'ala alam. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika.